To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Haƙiƙa, haƙiƙa Kilishi ta tabbatar da Baba Ɗan Audu ya fita makirci, kuma ta tabbatar da Baba Ɗan Audu duk sheɗancinta ya fita sheɗanci. Wannan bidiyon da Baba Ɗan Audu kunna a fadar Mai Martaba Sarki Gabas a gaban Kilishi, kuma a gaban Abba Galadima, kuma a gaban Mai Martaba. Haƙiƙa Baba Ɗan Audu ya kunnowa Kilishi wuta a cikin shirin fim ɗin Labari Na. Kuma ku tsaya ku ga abin da zai faru a wannan satin da za a sake shi, don mun haɗo mun ɗora muku shi gabaki ɗayansa, saboda zai amfane ka kuma zai amfane ku masu kallon mu. To masu saurare, kafin mu ja ku da zance, kada ku manta dai ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ce. Haƙiƙa Kilishi ta yi da ta sanin halakarta da Ɗan Audu, saboda ta tabbatar da kanta da kanta, ta tabbatar da ba ta zama suri, saboda ta ga ya fita sheranci kuma ya fita makirci. Hakan ne suka take tambayar Baba Ɗan Audu wasu maganganu, take cewa, "Amma kai kun ba za ka damu, me zai hana an maka tambayoyi guda uku?" Baba Ɗan Audu ya ce ya ba ta dama kuma ya ba ta okay, duk tambayar ta iya da amsar da zai ba ta. To fa bari ku ji abubuwan da Kilishi take faɗa wa Baba Ɗan Audu, kuma shi ma amsar da yake dawo mata da ita babu ɓata lokaci, ba lokacin ɓata lokacin gurin dawo mata da amsa, bai ɓata lokacin hakan ba. Baba Ɗan Audu ya ce da Kilishi, "Ki faɗa, ina jin ki, duk abin da zaki faɗa, kuma ni ma ina cikin shiri." Hakan ne saka ta dinga faɗo wasu abubuwa, ta dinga bankaɗa wasu sirrika a gidan Sarkin Gabas, ba ta san shi kuma Baba Ɗan Audu duk iya rikodin a wayarsa ba. Wannan dalilin ne isaka bayan ta gama magana da ta gama, sai ta ce, "Ka gama?" Sai ice mata, "Kin gama?" Ta ce eh, ta gama bayanin da ta masa. Sai ce, "To ni kuma kin ga dalilin da zai iya kama ki da shi ko da mun je fada Mai Martaba, kin ji dalilin da yasa nake da hujja a kanki." Hakan ne suka Baba Ɗan Audu ya kunna mata rikodin, ta ji magana ta kuma ta tabbatar da lalle fa maganar da ta mai a gurin ce ita ce ɗauki muryarta a cikin wayarsa, ba ta san ya sa waya a cikin aljihunsa ba. Hakan ne saka tun a gurin ta roƙi Baba Ɗan Audu da ka iske wannan bidiyo a fadar Mai Martaba Sarkin Gabas, saboda ta san inda ya je iske bidiyon nan, ta san fata ta gama ƙare mata a gidan masarautar Sarkin Gabas. Haƙiƙa Kilishi ta nemi Baba Ɗan Audu a dakan ya rufa mata asiri, saboda ta tabbatar da duniya Ɗan Audu, kuma ta tabbatar da Ɗan Audu shi fa Ɗan Audu ta san mutum ne mai kama da rabinsa shiɗani, rabinsa aljani. Hakan ne suka ta ce masa bayan naira miliyan 10 da ta bashi, me yake so kuma ta ƙara bashi? Sai ce, "No, no, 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 babu abin da zaki bani, amma in na tashi buƙatar abu zan neme ki kuma zan kira ki a waya. Ke da kawai ki zauna cikin shiri, ko yaushe za ki iya jin kirana." Wannan furucin da Baba Ɗan Audu ya gaya wa Kilishi, hakan ne suka Kilishi hankalin ta tashi tsaye, ta kasa kwanci, ta kasa zaune, saboda ta san zai iya kiranta a inda bata tunani ba kuma a inda bata yi zato ba. Shi yasa ta ƙi ci ta ƙi sha, take tara abin duniya saboda Baba Ɗan Audu, duk abin da ya buƙata ta bashi saboda ya rufa mata asiri. Amma hakan bai hana shi ya tona mata asiri ba.